So wannan ya ce matata tun da ta haihu bata sake yin period ba, kawai sai wani ciki ya shiga. So abin da ke faruwa shine akwai abin da ake kira lactational amenorrhea, wanda natural method ne na birth control. Abin da hakan yake nufi shine hanya ne na hana ɗaukan ciki wanda yake faruwa naturally, ba wani magani zaka sha ba, komai ba, yana faruwa ne kawai saboda kina breastfeeding shine. And abin da yake faruwa shine lokacin da kike breastfeeding babyn ki, wannan breastfeeding da kike yana stimulating release na wani hormone da ake kira prolactin. And shi wannan prolactin ɗin yana suppressing ovulation, wato yana sa ki zo ki ƙi yin ovulation. And mun riga mun san cewa ba za ki ɗauki ciki ba sai idan kin yi ovulation, lokacin da za ki ɗaukan ciki. So kun ga prolactin ya yi suppressing ovulation, meaning that ba ovulation, so koma me ya faru ba za ki iya ɗaukan ciki ba. And shi yasa za ku ga wasu za su zo lokacin da suke shayarwa ba za su yi al'ada ba. And shi wannan lactational amenorrhea ɗin yana zama effective ne idan aka samu na ɗaya baki al'ada ba tun da kika haihu. Na biyu, idan aka samu babyn ki kina shayar da shi ko da yaushe, like ya zan ce kina mishi exclusive breastfeeding, kina feeding ɗin shi sosai sosai. To idan aka samu kina breastfeeding ɗin babyn ki ko da yaushe ko da yaushe, like ba a bashi komai, kawai mamman kawai ake bashi, shine wannan lactational amenorrhea ɗin zai yi aiki. Abu condition na uku shine yana yi ne a wata 6, like daga lokacin da ki fara shayar da baby ki har zuwa 6 months, wata 6 kenan. So kun ga mun riga dai mun san cewa idan baby ya kai 6 months ko masu exclusive, za a fara feeding ɗin shi da supplementary feeds, za a fara bashi abubuwa irin su kunu haka da sauransu yana sha. So kun ga zai rage shan mama. So kun ga lokacin za ki rage breastfeeding baby. So abin da ya kamata mutane su, mata da yawa za su zo su ce ai ni da na haihu ina shayarwa ban period, so saboda haka ba sai na amfani da wani method na family planning ba tunda suna lactational amenorrhea, so it's okay. Abin da ba su sani ba shine sai ka cika waɗannan criteria uku da na lissafa na zai maka aiki. Amma despite haka akwai yiwuwan ki zo ki yi ovulating kafin wata 6, akwai yiwuwan ki zo ki period ɗinki kafin wata 6, and kuma ba kowace mace bace take samun irin haka. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci idan har kin san cewa kina samun lactational amenorrhea, wato lokacin da kike breastfeeding ba ki period, sai ki breastfeeding babyn ki da kyau. And kina kai wata 6 ko kafin ma ki wata 6, ki biɗi wani method na family planning, wani hanya ki amfani da shi. To be on the safer side ma, za ki iya with the lactational amenorrhea ki samu wani method na family planning ki amfani da shi. So abin da yake faruwa da wasu matan shine sun zo sun san cewa ba su period lokacin da suke shayarwa, za su ci gaba da shayar da babies ɗinsu hankalin su kwance. And in aka zo watan da za su fara ovulation, watan da ovulation ɗinsu zai zo, mun riga dai mun san cewa sai an yi ovulation ne ake ɗaukan ciki. So idan aka zo watan da za su fara ovulation, kun ga mafi yawancin mata ba su gane su lokacin da suke ovulation. So idan aka samu kin zo kin ovulation, and kamar yadda na gaya muku mun sani cewa sai kin ovulation ne period, sai bayan ovulation ne period ɗin zai zo. So kin zo kin ovulation, aka zo kika samu ciki, wata ya zo period ɗin bai zo ba, ke a tunaninki eh wancan lactational amenorrhea ne, dama ai baki period lokacin da kike sha, zaki ɗauka duk cikin wancan ne, not knowing da cewa kin ɗauki ciki. Ciki ya zo ya ta girma, ki zo ki ta jin baki da lafiya, ba za ki taɓa kawowa ba saboda duk tunaninki duk cikin wancan ɗin ne da kike yi. Haka dai haka dai, ko da za a sani ciki ya zo ya girma, za ki ta mamaki, ni da bani al'ada and all this, ya za a ce na zo na samu ciki? So haka abin yake faruwa. So to be on the safer side, ko da a ce baki al'ada lokacin da ke shayarwa, za ki iya amfani da wani method na family planning saboda tsaro, saboda gudun ki zo ki samu ciki baki ma san kin samu ba. Allah ya sa mu dace.